Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar Asabar, 21 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda yake daidai da 7 ga watan 11, shekara ta 2020 miladiya. A yau insha Allah za mu tashi darasi na biyu cikin wannan littafi namu na Aqidatul Atfal fi Tauhidul Muta'ali na babban malami Abi Musa al-Ash'ari, Isa bin Abdullahi, Isa bin Umar bin Abdullahi, shugaban makarantar Abi Hurairah Tahfizul Qur'an. A wancan satin ba mu samu mun gabatar da darasi ba, insha Allah wannan satin za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam ya ce su'al, wato tambaya na uku kenan za mu tashi insha Allah. Wancan karan mun yi tambayoyi biyu ko? A wancan ne ma muka ji waye halicce mu, muka ji waye halicce mu, muka ji waye halicce mu kuma ya halicci gaba ɗaya halittun duniya. Sannan kuma muka ji to meye dalilin da yasa aka halicce mu, mun ji shine dalilin domin mu dinga bautawa Allah. Insha Allah yau za mu tashi tambaya na uku. Malam ya ce su'al: kaifa ta'budullah, to yaya zaka bauta wa Allah? Wannan tambaya malam yake ce, yaya zaka bauta wa Allah? A ƙasa sai ya ce jawab, ya ce amsa, a'buduhu kama amara, ya ce ina bauta mishi ne kamar yadda ya umarta. To kamar yadda Allah ya umarce mu, ta Allah ya umarce mu ta littafinsa mai tsarki a cikin Kur'ani. Allah ya umarce mu da yadda za mu mishi bauta kala-kala, nau'ikan bauta daban-daban Allah ya ambata mana. Ya umarce mu da mu yi sallah, ya umarce mu da mu yi azumi, ya umarce mu da mu ba da zakka, ya umarce mu da mu ambace shi, ya umarce mu da mu tsarkake shi, ya umarce mu da nau'ikan bauta kala-kala a cikin littafinsa mai tsarki. Sai ya ƙara da cewa wa kama amara rasulahu, kuma kamar yadda manzansa ya umarce mu. Kenan ba iya umarnin Allah na cikin littafi kawai shi kaɗai za mu yi ɗauka ba, a'a, da Allah ya ce mana mu yi sallah, Allah bai kawo mana siffar yadda za mu yi sallah ba. Wa ya kawo mana siffar yadda za mu yi sallah? Ta hanyar hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mana siffar yadda za mu yi sallah. Ya ce mana in ka tashi kai kabbara, ka kabbarta sallah, za ka yi addu'a buɗe sallah, sannan za ka zo ka yi fatiha, ka zo ka yi sura, sannan ka zo ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u, ga addu'ar da za ka yi. In ka ɗago daga ruku'u, ce sami Allahu liman hamida, ga addu'ar da za ka yi. In ka ce Allahu akbar ka tafi sujuda, ga addu'ar da za ka yi. In ka ɗago, ga addu'ar da za ka yi. In ka sake sujuda, ga addu'ar da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana yadda ake yin sallah. Allah ya ce mana mu ba da zakka, Allah ya ce mana mu yi azumi. Yawancinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake mana bayanin ga yanda abubuwan suke, daga cikin hadisansa muka san su. Abubuwan da Allah ya yi bayanin su daki-daki a cikin Kur'ani yawanci ba su da yawa. Yawanci zaka lura idan Allah ya yi umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake fitowa ya ce to ga yanda abin yake, ga yanda abin za a yi shi, ga yanda za a yi bi umarnin Allah, ga yanda ya kamata a yi shi, ga yanda ya kamata a yi wannan ibadar, ga yanda ya kamata a yi waccan ibadar, ga yanda ya kamata a saka wannan, ga yanda ya kamata a saka wancan. Kenan idan ka ce kai Kur'ani zalla za ka yi ba tare da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ashe ko lalle kana da matsala, domin baka cika mumini ba. Idan kuma ka ce kai za ka ɗauki iya hadisai ne, ba za ka ɗauki Kur'ani ba, nan ma ka samu matsala babba. Saboda haka me ya kamata? Sai ka haɗa duka biyu, domin haka shine abin da ya kamata ya zamana cewa kana bin umarnin Allah subhanahu wataala, sannan kuma umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi shi ma kana yin shi. Kada ka ce wai in aka ce maka ka yi kaza sai ka ce to ai sunna ce ba farilla ba ne, haka ba farilla ba ne ba zan yi ba. Me farilla? Shi kanshi ka zauna da shi ka ce ya bambance maka menene tsakanin sunna da farilla, bai san shi ba. Amma kuma shi yana kafa maka hujjar cewa ai ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne sai yayi. Wannan kuskure ne, bai kamata ba. Idan Allah subhanahu wataala ya ce mana mu yi abu, kamata yayi ba sai mun kawo shakku a cikin zukatanmu ba, mu yi shi. Haka zalika idan manzon sa ya umarce mu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ya ce manzon sa ka ce musu idan har kun kasance kuna son Allah, dama me zai sa ka bi umarnin mutum? Sai in kana son shi, kana son Allah, saboda haka zaka bi umarnin shi duk abin da ya ce zaka yi. To sai Allah kuma ya umarce ka, ya kuma tunda ka ce to wajibi ne, ka ce ko wajibi farilla kake so ka yi, abin da Allah ya ce shi kake ɗauka a matsayin farilla, to shikenan. Allah kuma ya ce to ka ce musu kuma su bi ka.
Su kubuwa ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe bin nashi ma farilla ne, dole ne. To kaga kenan idan ka ce ai sunna ne, kai ba za ka ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ko wani abu makamancin haka, to ashe ka bar, ashe bin nashi ma farilla ne. Haka wannan kuskure ne. Kamata yadda abin da Allah ya ce mi da kuma manzansa suka ce mi, to mi shi, shine za mu samu kwanciyar hankali. Wallahu ta'ala alam. A tambaya na gaba, malam ya ce su'al, tambaya: ma ma'ana la ilaha illallah? Mecece ma'anar la ilaha illallah? Muna ta faɗin la ilaha illallah, in abu ya faru mu ce la ilaha illallah, mu ce kaza la ilaha illallah. To mecece ma'anarsa? Malam ya ce mana jawab, ma'anarsa, ya ce amsa, ma'anaha, ya ce ma'anarsa la ma'buda bil haqqi illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Ashe babu abin da ya kamata a bauta mawa face bayan Allah, babu abin da ya kamata a bauta mawa koma bayan Allah. Allah nan shi kaɗai ya kamata a bauta mawa, kuma shi ya fi cancanta da a bauta mawa, kuma shi ne wajibi, dole ne a kanmu da mu bauta mishi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta da mu bauta mishi. Bauta kuma ba kamar yadda muke faɗi ba, bauta da gaskiya, da gaskiya ita ce bautar da ya kamata a yi wa Allah. Muna amfani da wata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duka wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ba faɗi a baki ba ne. Yanzu kawai dan ka ce a to yanzu arnan arewa suna cewa la ilaha illallah, abi fara kaji ya ce la, ta ce la ilaha illallah muhammadar rasul, zaka ga ta doka salati, shikenan sai a ce wannan ma aljanna za ta tafi. Shikenan sai mutum ya zo ya ce kawai sai ya kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna, kawai sai ya samu guri sai ya zauna, sai ya harɗe kafarsa, ya zauna ya ta aikin asha, ya ta rashin jinsa, ya shine nan shine can, sallah ma baya yi. In aka ce mishi menene, sai ya ce ai na ce la ilaha illallah, saboda haka aljanna zan tafi, ai duka hadisan manzo Allah sallallahu. A'a, kada ka yi wannan, kada ka ma fara. Me ake nufi idan ka ce la ilaha illallah? To ba wai faɗan nata a baki ba ne, a'a, ya zauna a zuciyar taka, sannan kuma ka yi aiki da shi, ka yi aiki da shi, shi ke tabbatar da ka gaskata kalmar la ilaha illallah. Amma ba wai ka faɗe ta a baki kawai ka zauna shine wai a kai ka samu, a'a, ba haka ba ne. Faɗinta da baki ba shi ke kai ga mutum ya ce ya samu kullun shiga aljanna ba. Wannan ba shi ba ne. Aiki da shi da kuma gaskatawa a cikin zuciyarsa, wannan shine. Wallahu ta'ala alam. Na
Akwai biyu kenan.
Uku yau za mu insha Allah. Malam ya ce su'al, tambaya: aina Allah? To a ina Allah yake? A ina Allah yake? Malam yake tambaya, ya ce a ina Allah yake? Jawab, sai ya ce Allahu fi sama musta'awiyan ala al-arsh. Yace Allah yana sama. Allah yana ina?
Sama.
Yana sama kuma ya daidaita akan al'arshi. Wannan ya zo mana a cikin Qur'ani kaca-kaca. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana ko da yaushe a cikin Qur'ani ce Allah subhanahu wata'ala ya halitti sammai da ƙasai fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al'arsh, sannan kuma sai daidaita akan al'arshi. In ban yi kuskure ba, ina tunanin so bakwai wannan ya zo a cikin Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa ya daidaita akan al'arshi. Al'arshin nan tana saman sama, saman sama ta bakwai. A can al'arshin Allah yake, Allah kuma yana saman al'arshin, shi yana zaune. Saboda haka idan aka tambaye ka a ina Allah yake, kai ka ce Allah ɗaya ne, Allah nake bauta, to a ina Allah yake? Sai ka ce Allah yana sama, a saman ma akan al'arshi. Mun gane wannan? Ban sani ba ko mun ci lokacin mu, lokaci yayi? To ina ga ba za mu tsawaita ba insha Allah. Kuma yau na ga Malam Isa ma yana tambaya wai ba biyu muke yi ba. Insha Allah, saboda tambayoyin suna da yawa, ina ga za mu dinga yi uku uku ko huɗu insha Allah. Sai dai ba za mu dinga tsawaita bayani ba cikin yardar Allah. Abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.